Inna lillahi wa inna ilaihi.
Subhanallah. Yi mummunan mafarkin ka sake yi?
Wallahi yau ma na sake mummunan mafarki fiye da na jiya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne kwana biyun nan kake muna na mafarki mafarki haka? Anya Umma, ba sai an tashi tsaye da addu'a ba kuwa?
Aisha.
A Malam Umar, fassara mafarki gaskiya ne. Duk wanda ya samu kanshi a cikin irin wannan halin, babu abin da ya kamata ya yi sai da ya tsananta da yin addu'a.
To malam, kamar yadda na yi maka bayanin yadda mafarkin nawa ya kasance, shin menene hasashen fassarar wannan mafarkin nawa?
Malam Umar, shi mafarki ba shi da takamaimiyar fassara. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu idan mun ga mai kyau a mafarki mu roki Allah ya tabbatar mana. Idan mun ga mummuna mu roki Allah ya tsare mu. Har ma ya ce idan kana kwance ka ɗan juya gurin kwanciyarka ka koma daga wani gurin. Wannan shine takamaimiyar magana akan mafarki.
Gaskiya ne malam. To shikenan malam, na gode. Kawai dai yanzu abin da zan yi shine zan ƙara ƙoƙari ne kamar yadda na sa ake yi min sauka a kowane ƙarshen wata. To yanzu zan yi ƙoƙari a dawo da shi duk sati.
Gaskiya ne.
Sannan abincin sadaka da ake bayarwa duk juma'a shi kuma zan sa a dawo da shi kullum.
Gaskiya ne.
Sai kuma ɓangaren ka sai kuma a ɗan ƙara azama akan addu'o'in da ake yi min.
To wannan yayi daidai saboda daman Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sauka mana da littafinsa ne don ya zama waraka da rahama a wajen muminai. To saboda haka babu wani abu da mumini ya kamata ya riƙe ya zama tsami masa
Tsani